بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, mune wa juna gaisuwar addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi, 19 ga watan Ramadan, shekara 1434 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wato 20 kenan da 8 ga watan 7 na shekara ta 2013 miladiya. Daga wannan masallaci na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma, wadda jiya mun tsaya a aya ta 36, yau za mu tashi a aya ta 37. Kafin nan, akwai bayin Allah waɗanda suke rubuto takarda kan cewa suna so a musu addu'a. Waɗansu sukan faɗa da baki, waɗansu kuma sukan rubuto, waɗansu kan aiko saƙo cewa a faɗa a yi musu addu'a. Sannan kuma waɗansu har sukan aiko da, ko mutum ya aiko da ƙur'ani, ko mutum ya aiko da kuɗi. Duk waɗanda suke neman addu'a, muna musu addu'a, amma ba sai mun karanta ba a nan. Tsarin karatunmu shi ne in an zo kawai a shiga zallan karatu, zalla a yi karatu, ba sai an shiga da wani abun da ya shafi sauran harkokin mutane a waje ba, wanda bai da alaƙa da karatu. Su yi haƙuri waɗanda suke rubutawa ba sa ji ana karantawa. Baya nufin cewa mun ce kuskure ne, ba laifi ba ne ka ce ‘yan uwanka musulmi su taya ka da addu'a. Abinda ni ba na so shine, ba na so wanda zai aiko ya ce a masa addu'a ya aiko da kuɗi, ko ya ce a bani, ko ya ce a ba da kaza saboda a masa addu'a. Ni ba na son wannan. An fahimta? In mutum ya same ni kai tsaye ne zan ce masa ya riƙe kayansa, in kuma ya aiko ta wasu wurare ne shikenan. Amma dai ba na son mutum ya saba da irin wannan ka aiko. In kana so ‘yan uwanka su taya ka da addu'a, ka ce a taya ka addu'a, amma ba sai ka aiko da wani abu ba. Sannan za ka ba da sadakar Alƙur'ani, ka ba da sadakar Alƙur'ani haka kawai ka ce ka ba da masallaci, ba wai ka bayar don saboda za a yi maka addu'a ba. Kenan in muka maka addu'a mun biya ka ladan Ƙur'anin ka kenan, ko kuma dama ka ba mu Ƙur'ani ne don saboda mu maka addu'a. Ba laifi ba ne a aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a ka yi tawassuli da addu'ar wani, ka ce wani ya maka addu'a. To amma yana daga cikin abin da ya sa ba na so a riƙa karanta shi, saboda malamai suna nuna cewa kuskure ne ka riƙa yawan dogara da addu'ar wani. Dukkanmu bayi ne fa gaban Allah, kuma dukkanmu ɗaya ne. Akwai fifiko a tsakanin wane da wane ta wajen tsoron Allah, kuma ta yiwu wane ya fi kusanci zuwa ga Allah, don haka za ka masa kyakkyawan zato ka ce ya maka addu'a. Amma ba mu da tabbacin tsakaninmu wane ne ya fi wannan. Ba kwa da tsammanin cewa ni na fi ku alheri a wurin Allah. Kowa yana da alheri, ka yi addu'a da kanka. Wannan shine abin da ya fi. Saboda wannan shine asalin abin da ya fi nuna kai bawa ne, ka kaskanta a gaban Ubangiji. Malam Ibnu Uthaymin, Allah ya ji kansa, yana hana mutane su ce ya musu addu'a. Yace ba wai don saboda laifi ba ne, amma saboda karantar da mutum shi ma ya zama bawa, yayi kwaɗayi a gaban Ubangijinsa. Allah ya fi so kowa ya zo, ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya. Ka zo gaban Ubangijinka ka roƙe shi lokacin da yake ɓoye, ka tashi cikin dare ka ɗaga hannu ka roƙi Ubangijinka har ka yi kuka, Ubangiji ya gane da gaske kake yi. Ba kawai ka je abubuwan damuwarka kai baka damu, wanda duk zai roƙa maka addu'a bai kai ka sanin muhimmancin addu'ar ba, kuma ba zai kai ka jin ƙunar damuwar da kake ji a ranka ba. Don haka kai kamata ka roƙa. Ubangiji maɗaukakin sarki tare da kai yake. Cikin wannan wata da muke ciki, Ubangiji ya ce, "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." In bayina sun tambaye ka dangane da ni, ka ce kusa nake. Ubangiji yana kusa da kai ya amsa maka. Ya ba za ka roƙe shi ba? Kada mu rinka dogara da addu'o'in wasu gaskiya jama'a. Ba laifi ba ne ka ce wani ya maka addu'a kamar yadda na ce, amma ka fi dogara da ka roƙi Ubangiji da kanka. An fahimci wannan? Wallahu a'lam. Aya ta 37, mu je alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
Allah ya albarka. Ubangiji madaukakin sarki ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl, waɗanda suke rowa kuma suke umartar mutane akan su yi rowa, wa yaktumuna ma atahumullahu min fadli, kuma suke ɓoye abinda Allah ya ba su na daga falalarsa, wa a'tadna lil kafirina azaban muhina, kuma mun tanadar da azaba ta wulakanci ga kafirai, inji Allah. Walladhina yunfiquna amwalahum ri'a an-nas, sa'annan kuma waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu domin nuna wa mutane ta hanyar riya, wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, kuma ba sa yin imani da Allah, ballantana kuma imani da tashin kiyama. Wa man yakuni shaytanu lahu qarinan, kuma duk wanda shaiɗan ya zamo abokinsa, fasa a qarina, lalle wannan tir da aboki. Wa madha alaihim law amanu billahi wal yawmil akhir, menene zai rage su ne inda a ce sun yi imani da Allah da ranar ƙarshe, wa anfaqu mimma razaqahumullah, kuma a ce sun ciyar daga abin da Allah ya azurta su da shi. Wa kana Allahu bihim alima, Allah ko ya kasance mai sani ne game da su da abin da suke ciki. Bayan ayoyin da muka karanta a baya, ko ayar da muka karanta da Allah ya faɗa alhuququl ashara, haƙoƙin nan guda 10, haƙƙinsa ɗaya da haƙoƙin jama'a kuma guda 9, wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsanan zuwa ƙarshe. To da Allah ya faɗi wannan a ƙarshe sai ya ce inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah da ɗai baya son mutum da ya kasance mai yawan alfahari, mai yawan fariya, mai yawan takama, mai yawan nuna wa mutane shi ya isa, mai yawan nuna matsayinsa, mai yawan girman kai, mai yawan take mutane, mai yawan rena mutane, mai yawan kin karɓan gaskiya saboda shi matsayinsa ya fi a gaya masa gaskiya. Duk wanda ya tara irin waɗannan matsayi, duk wanda ya tara waɗannan siffofi, ya ce Allah ya ce su ne alladhina yabkhalun, irin waɗannan da suke marowata ɗin nan. Wa ya'muruna an-nasa bil bukhl, kuma waɗanda suke umartar mutane akan su yi rowa. Shi marowaci ne, baya bayarwa, kuma zai rinka sa mutane su ki bayarwa ta hanyar bakinsa ko aikinsa. Waɗanda duk suke da alaƙa da shi yana nuna musu alamar cewa kada su zama masu bada mutane, kada su zama masu taimako, kada su zama masu bada agaji, kada su zama masu kulawa da damuwar wasu, sai dai damuwar kansu kawai. Shi ya hana, kuma ya yi umarni akan kuma ya yi umarni akan a hana. An fahimta? Su ne wanda Allah ya ce wa yamna'una al-ma'un, suna hana taimako, kada wani ya taimaka, su kuma ba za su taimaka ba. Idan wani abu ne na bukata ta harkar addini ko ta taimakon waɗansu, an zo an ce wane an ga kana da hali ka taimaka mana, sai waɗanda suke kusa da shi miyagun wakilai ko miyagun 'yan kore ko miyagun fadawa ko waɗanda suke tare da shi waɗanda suke miyagu ne ɓata gari, sai su rinka ce masa haba wane yanzu sai ka taimaka, in kai haka ma ka buɗe ƙofa kullum sa rinka zuwa ma, ko kuma in kai haka ai wane baya tare da kai, ai wane bai yi kaza ba, wane ma da zaka taimaka masa abinda shi ya maka kaza, shi yayi kaza.
Irin waɗanda za su rinka hana alheri saboda wani dalili nasu wanda bai taka kara ya karya ba. Yabkhalun, su marowata ne dama akan kansu, wa ya'muruna nasa bil bukhl, kuma su rinka umartar mutane akan su zama marowata. An fahimta? Wa yaktumuna ma atahumullahu min fadli, kuma suna ɓoye abin da Allah ya ba su na falala. Ibnu Kathir ya ce wancan na farkon su suna rowa, sannan suna hana mutane su yi kyauta, sannan abubuwa da Allah ya ba su na falala waɗansu kuma, ko kuma duk da waɗancan ɗin, mutum ya zama yana da siffar abin da Allah ya bashi na ni'ima, shi kuma baya so ya rinka nunawa cewa Allah ya bashi kaza. Duk abin da ka mallaka, Ubangiji yana so ka nuna wa mutane cewa ka mallaki kaza, ashe Allah yana da falala a kanka. Kar ka rinka ɓoyewa kana nuna kamar Allah bai maka kyautar abu kaza ba. Allah ko ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, abinda Allah ya baka yana so ya ga alama. In Allah ya baka ilimi, ka sanar da mutane. In Allah ya baka dukiya, ka nuna wa mutane cewa kana da abun da kaza da Allah ya baka, ka ci gajiyarsa, mutane su ga kana cin moriyar abun, ashe ka gode. Kai ka san wasu kuma kai ma ka ci da kanka. Allah baya son mutumin da Allah zai bashi ni'ima kuma mutumin ya ɓoye, ya ƙi cin abun, ya zama zumbuli. Inna Allah idza an'ama ala 'abdin yuhibbu an yara athara ni'amihi alayhi. Ubangiji in ya maka ni'ima yana so ya ga alamar gurbin ni'imar, ya gani a tufafinka, ya gani a tufafin 'ya'yanka da na iyalanka da na matanka, ya gani a gidanka, ya gani a abun hawanka, ya gani a harkokinka, ya gani alamar cewa yanda kake amfani, kake sarrafa dukiya tana sama da waɗanda suke ƙasa da kai. Abinda iyalanka suke samu na wadata da samun walwala da yanda dangoginka suke samu wanda suke tare da kai ya bambanta da waɗanda ba su da shi. Ka nuna wa Allah cewa ka gode, kai ka ci sannan na kusa da kai ma ya ci. Jama'a, an fahimci wannan? Shine ma'anar Allah baya son wa yaktumuna ma atahumullahu min fadli. Kenan suna nuna kamar a ce Allah bai ba su ba, kamar daidai da wani suke. Allah ko ya san ya bambanta shi da wani, ya bashi kaza, ya bashi kaza, ya hana wani. To Allah ya baka ne saboda ka ji daɗi da shi, kai kuma kai shiru. Shi wane da an bashi da ya mora, kai baka bashi ya mora ba, kai kuma baka ci ba. An fahimci wannan? To ya hada da wannan, in ji Ibnu Kathir, Allah ya masa rahama. Wasu malamai kuma suka ce alladhina yabkhalun sune waɗanda suke rowar dukiya, wa yaktumuna ma atahumullahu min fadli, waɗanda suke rowar ilimi. Wannan suna rowar abun duniya, waɗannan kuma suna rowar abun lahira. Abinda Allah ya sanar da mutum na ilimi sai ya ki sanar da mutane, ya ki koyar da waɗansu, ya riƙe a tsakanin abun nan, ya riƙe a karan kansa kawai, ya ƙi yayi wa'azi, ya ƙi ya karantar al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Mutane suna kurakurai kuma ya ƙi ya gaya musu cewa abu kaza kuskure ne, kuma ya sani. Ko abu kaza mai kyau ne, shi sai ya aikata, ya kulle kansa a ɗaki yayi, amma kuma ya ƙi ya koya ma waɗansu. Ko kuma abu kaza zai kawo ci gaba a gari na mutane, sai ya ƙi ya koya wa waɗansu. To ya haɗa kuma hadda abin da ilimin da bai da alaƙa da lahira, ko da yana da alaƙa da duniya ne. Mutum Allah ya bashi, yana da profession ko yana da proficiency a babi kaza ko a wani abu na sana'a, Allah ya sanar da shi, bai taimaka ma 'yan uwa ko 'yan garinsu ko mutanen da za su ci gajiyar wannan abun ba. Falala ce Allah ya bashi, bai ba waɗansu ba, shi kuma ya ƙi ya koyar, ya ƙi ya koya ma waɗansu 'ya'yan wasu su ma su samu, ya riƙe shi ɗayansa, sai dai ya ta ci shi ɗaya, ko ya je can wani wuri ya je ya amfani da profession ɗinsa ya ci kuɗi, ya ƙi ya tada waɗansu su ma su samu. Don yana cikin wa yaktumuna ma atahumullahu min fadli. Jama'a, an fahimta? Duk abin da Allah ya sa ka samu, ka yi ƙoƙari wani ma ya samu. Inda a ce za a riƙa riƙewa a hana kai, abin da bai iso gare ka ba. Kowace falala ka samu ta hanyar wani ka samu, ko dukiya ce, Allah baya sauko da kuɗi daga sama ka tare. Allah ya yi wannan a da, yanzu baya haka, an gama wannan yayin. Dole sai ta hanyar wani. Kifi sai da naman ɗan uwansa yake kiba ko? To kai ma tunda da naman ɗan uwanka kai kiba, me yasa kai ma ba za ka kibar da wani ba? Jama'a, an fahimta? Ubangiji ya ce wa a'tadna lil kafirina azaban muhina. Yin haka, rowar abun duniya da rowar kayan lahira, wannan siffa ce ta kafirai. Kafirai ko wa a'tadna lil kafirina azaban muhina, mun tanadar musu azaba ta wulakanci. An fahimta? Sai Allah ce walladina yunfiquna amwalahum ri'a'an nas. Waɗansu kuma su ba su yi rowar ba, suna bayarwa, amma in zaka bayar, ka bayar saboda Allah. Su kuma da suka zo bayarwa, ba dan Allah suke bayarwa ba, ri'a'an nas, suna bayarwa ne don mutane su gani, su ce wane yana bayarwa, su ce wane mai kyauta ne, wane mai alheri ne, wane mai kirki ne. Ba sun yi bane saboda Allah.
Wala yu'minuna billahi wal yawmil wala bil yawmil akhir, ba sa yin imani da Allah da kuma ranar kiyama. Imaninka da Allah da imaninka da ranar kiyama, imaninka akan hisabi, cewa za a zo a maka hisabi gwargwadon abin da ka aikata kuma gwargwadon niyyarka da nagartar niyyarka, ita za ta sa in ka zo yin aiki kai saboda Allah. Rashin kyakkyawar imani da Allah, rashin kyakkyawan imani da ranar kiyama, shi zai sa mutum ya rinka yin abu da riya, ya rinka yin abu don mutane su rinka gani su yaba shi. An fahimta? Kenan a baya an zargi waɗanda suke hana dukiyarsu, an zargi waɗanda suke rowar ilimi. To bai ƙare ba, sai aka zargi waɗanda suke ba da ilimin da waɗanda suke ba da dukiyar amma saboda mutane. Duka zargi ne. Wanda ya ƙi bayarwa zargi, wanda ya ƙi ya ci zargi, wanda ya bayar kuma bai yi saboda Allah ba shi ma zargi. Me za ka yi ka kuɓuta shine kada ka ƙi bayarwa, kar ka yi rowa, kuma kada ka hana kanka kai ma ka ci wani abu a ciki. Sannan in ka zo ba da wani kuma ka bayar saboda Allah, shine ka cika. Jama'a an fahimta? Walladina yunfiquna amwalahum ri'a'an nas, waɗanda suke bayarwa domin nuna wa mutane cewa su masu bayarwa ne. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa awwalu man tusa'aru bihim an-naru yawm al-qiyamati thalatha, mutum uku ne waɗanda za a fara yin babbakar kaza da su a ranar kiyama, waɗanda za a fara jefa a jefa su cikin wuta, a fara gwaji da su, mutum uku ne: da malam, da mai ƙarfi wato jarumi kenan, da kuma mai dukiya. Wannan mai dukiyar, je ka wuta, ya ce ya zan yin je wuta ya Ubangiji, me kai a mai nai ni ɗin da duk wani abun da ka sani na dukiya da wane ne ba wata hanya ta alheri face na ciyar, na gina masallatai kaza fa, na ciyar da miskinai kaza fa, a azumi ina raba buhu kaza, ina raba umara kaza, ina raba kujerar aikin hajji kaza, ina yin kaza, na ɗauki nauyin mutane kaza sun je makaranta, na yi kaza. Yana ta ƙirga alherinsa, duk na yi kaza. Sai Allah ya ce ka yi ne don saboda ni a yau ka ga ladar, ko kuma ka yi ne don saboda mutane su yaba maka su ce kai mai yi? Nan ne bai da ansa. Eh, ya yi ne saboda mutane su yaba su ce yana yi. To iya ladarka ita ce a ce kana yi, kuma an faɗa ko ba a faɗa ba? An faɗa, an ce kai mai ƙoƙari ne, ku ne masu taimakon addini, ku ne masu tausayin talakawa. Kai da kanka ma za ka zo kana faɗa, saboda talakawan nan muna tausayin su, shi yasa na yi kaza, na yi kaza, ai mu ne masu kaza, ai ni na yi kaza. Tun a duniya ma yana ta faɗa. Sai a ce to je ka wuta. Kai fa wannan shi kuma gwarzo ne, jarumi ne, ai shi a wajen jihadi ma ya mutu saboda tsabar bajinta da tsabar jarinta, ba tsoro, duk inda aka sa gaba kawai shine akan gaba, shine komanda, ya kashe kafirai kaza, ai yayi kaza wa musulunci, yayi kaza. Sai Allah ya ce ƙarya kake yi, kayi wannan ne saboda mutane su ce kai jarumi ne, domin a nuna ka a ce ka isa, kuma duk duniya labari ya cika cewa kai mai ƙoƙari ne, kai ba matsoraci ba ne. To iya ladarka ita ce wannan yabon da aka maka, je kauta. Sai a zo da malam kuma sarkin karatu, ai ni na iya karatu kaza, ni na iya kaza da kaza, ai in yana karatu gaba ɗaya kowa shiru yake, duk shi aka sani a garinsu, ga daɗin iya karatun Alƙur'ani, yana yi za a ji daɗi, ga kuma iya wa'azi, in yana yi duk kaza kowa shiru yake, duk garinsu shine local champion, mutane almajiransu sun fi na kowa yawa. Duk kai wannan eh ne, sai a ci ƙarya kake, kayi ne saboda a ce kai malam ne, ko don a ce ka iya, ko don a ce ka fi suwa ne da suwa ne. To kuma an riga an faɗa, kowa yana yabon ka, ba a faɗan suwa ne, don haka iyaka rabonka kenan, je ka wuta. Wannan mutum uku su suka fi kowa asara wallahi. Shi bai zauna ya ci a kansa, ya yi shiru ya ɓoye a gida ba, ya je ya yi, amma kuma ya yi ri'a'an nas, ya yi ne saboda mutane. Mu guji riya wallahi jama'a. Duk abin da za ka yi, ka yi saboda Allah. Kuma lokacin da ka ji shaidan yana maka wani abu, yana ɗan ingiza ka, za ka ji wani abu, ka yi sauri ka tuna Ubangiji. Idan masahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru, kana jin wannan abun ya zo maka, ka yi sauri ka koma ga Ubangiji, ka nemi tsari daga shaidan, ka ci gaba da aikinka, kar ka daina, amma kar ka bari shaidan ya ci gaba da raka ka har zuwa ka gama. Ka yi aniya ka rabu da shi daga cikin zuciyarka, sannan ka rinka gudan duk kalma ko aiki ko kalmar harshe Ko aiki da zai sa ka rinka nuna kai. Kada ka rinka ka guji abin da zai nuna fitowar ka kai. Ka ba da misali akan komi, amma kar ka rinka misali na nagarta kuma sai ka rinka faɗan naka kai. Wannan duk yana daga cikin abin da yake nuna alamar riya ga mutum. Ba laifi ba ne don ka faɗi wani abu naka idan dalili ya taso, amma kamar yadda manzon Allah sallama ya zauna cikin sahabbansa ya ce ana sayyidul bashari wala fakhar, ya ce duk duniya ni ne na ɗaya, ba alfahari nake yi ba. Amma bai saba faɗan irin wannan ba. An fahimta? A cikin halinsa da ɗabi'unsa an san shi mutum ne mai kaskantar da kai. Inda zai nuna ajinsa ɗin ya fito, ana taɗi ne haka kawai ya faɗi wannan, amma inda zai fi nuna matsayinsa sai a ga kuma ya risina gaban Ubangiji. An je Makka lokacin da da kafirai sun gama musu dukkan wulakanci, an kore su, an ci mutuncinsu, an raba su da iyalansu, an raba su da dukiyarsu. Ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Amma ranar da Allah ya sa Makka ta dawo hannunsa, ranar da zai ji cewa yau ya isa kenan, ya kore shi a Makka, ya ce wallahi inda ba don an kore ni ba ba zan fita ba. Yana ji yana so mahaifarsa da mahaifar iyayensa, baya so ya bar garin. Amma yau an kore shi da ƙarfi. Ran da ya dawo ya ci Makka, ya sa kowa yana gudu, kafirai duk suna jin tsoro. Ya ce duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira, duk wanda ya kaza, duk wanda ya shiga gida ya kulle ya zama kamar mata, ku bar shi, ya zama kaza. Yau sai abin da manzon Allah sallallahu alaihi ya ce, yana shigowa cikin garin Makka ya ga kowa yana jira sai abin da ya ce, shi kuma sai ya ji nan ne kuma girman Allah zo masa, sai sun koyar da kansa akan raƙuminsa yana kuka yana ce Ubangiji kai ne ka isa, ba ni ba ne komi. A daidai lokacin da zaka ji ka isan, wani abu yana hura ka, wasu sun tsokane ka, a daidai lokacin da ka kuma zaka tuna Allah shine isa, kai dinwa. Jama'a an fahimci wannan? Ba a gane mutum da gaske yake saboda Allah sai an tsokane shi. Lokacin da wasu za su rena shi, shi kuma daidai lokacin sai ya kaskantar da kansa gaba ga Ubangiji. Amma lokacin da wani dalili ya sa don wani misali kaza ka faɗi misali akan kanka, wannan ba laifi ba ne. Kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud yake cewa mutane suna cewa kaza da kaza akan abin da ya shafi Alkur'ani, ya ce ni dai alhamdulillah na san da cewa babu wata aya a cikin Alkur'ani face na san a ina aka saukar da ita, kuma yaushe aka saukar da ita, kuma saboda mai ta sauka. Duk Alkur'ani ba wata aya. Ya ce in akwai wani mutum a duniyan nan da yake shakar numfashi wanda tafiya za ta iya isa zuwa gare shi, wanda na san ya fi ni sanin Ƙur'ani, wallahi sai na je. Yana nufi shi dai yana tsammani ba wanda ya fi shi, amma dalili ne yasa ya faɗi wannan. Jama'a an gane? Amma ya zama kullum zaka rinka nuna ajinka, kana nuna matsayinka a ilimi ko a dukiya ko akan wani harka, wata harka ta addini, shine ya zama ri'a annas. Jama'a mun fahimta? Allah raba mu da sharrin shaitan. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa man yakuni shaytanu lahu qarina, duk wanda ya zama haka shaitan ya zama abokinsa kenan. To fasa'a qarina, wannan ya rasa aboki. Duk wanda shaitan ne babban abokinsa bai da aboki. Na'am, sai Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa ma za alaihim law amanu billahi wal yawmil akhir. Menene ya same su? Me zai rage su? Me zai cutar da su? Me ya hana su a ce da sun yi imani da Allah, cikakken imani, imani mai kyau, imani na nagarta, wal yawmil akhir, kuma sun yi imani da ranar kiyama, ranar da za a yi hisabi, ranar da za a bincika abin da mutum ya furta da abin da mutum ya aikata, sai a gane cewa wato ya za a auna shi, yana kan sikelin aiki na ƙwarai ne ko kuma yana kan sikelin aiki mai muni. An gane ko? Ubangiji ya ce wannan ranar ita ce ranar da Allah zai tona asirin abubuwan da mutane suka yi a ɓoye, mutublar sara'ir, ranar da za a sa abin da yake cikin zuciya, kalla idza bu'thira ma fil qubur wa hussila ma fis sudur, abin da yake cikin zuciya ma za a fito da shi, sai a gane nufin mutum akan aiki kaza ko akan zance kaza da gaske ne ko ba da gaske ba, saboda Allah ne ko ba saboda Allah ba. Wa anfaqu mimma razaqahumullah, kuma su ciyar, suka ciyar daga cikin abin da Allah ya azurta su da shi. Wa kana Allahu bihim alima, Ubangiji kuma ya kasance masani ne gare su, masani ne game da su, ya san abin da suke aikatawa, ya san abin da suke furtawa, ya san abin da suke kudurcewa, ya san niyyace niyyacen su da kudurce kudurcen su, da kuma abin da suke tsarawa za su yi a nan gaba, da abin da suka yi a baya, da abin da suke ciki a yanzu. Wa kana Allahu bihim alima. Me Allah ya ce?
إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Allahu akbar. Ubangiji madaukakin sarki ya ce inna Allah la yazlimu mithqala dharra. Lallai Ubangiji baya yin zalunci ko da gwargwadon ƙwayar zarra, ko da gwargwadon ƙwayar zarra ne. Wa in taku hasanatan, idan aikin da mutum ya aikata ta zanto aiki ne mai kyau, yudha'ifha, to Allah zai ninka ta ne, wa yu'ti min ladunhu ajran azima, kuma Allah zai bayar daga gare shi, daga wurinsa zai bayar da lada mai yawa, bayan ya ninka kuma ya ƙara da tukuicin aljanna. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahid. Ubangiji ce yaya al'amarin zai kasance, yaya halin kafirai zai zama ne a lokacin da muka zo min kulli ummatin bi shahid, a cikin kowace al'umma muka zo da mai ba da shaida a kanta. Waji'na bika, kai kuma ya Rasulullah muka zo da kai ala haula, akan waɗannan mutane al'ummarka, shahida, ka zamo kai ne mai ba da shaida a kansu. Sai Allah ce yawma idin, ranar da za a yi wannan fa, yawaddu alladhina kafaru, kafirai waɗanda suka kafurta za su so, za su yi burin, wa asawur rasul, irin waɗannan da suka saba wa manzo za su yi burin lautu sawwa bihimul ard, ina ma da an daidaita su da ƙasa, an mai da su kamar ƙasa, wala yaktumuna Allah haditha, kuma ba za su iya ɓoye wa Allah wani labari ba. Ubangijinmu baya zalunci. Duk aikin da mutum ya aikata Ubangiji zai bashi. In kai mai muni za a baka mai muninka, ba za a ƙara yawansa gwargwadon kayi mai muni sai a baka mai modin mutum biyu ba, a'a, irin na daidai naka za a baka. Sannan kuma Ubangiji baya zalunci, idan ka yi mai kyau ba za a tauye maka ladarka ba, ba za a rage maka ladar da aka ba da wancan, kai sai a ce da yake kai ne wane sai Allah ya hana ka ladanka bayan ya ba da wancan ba. A'a, matuƙar sharuɗan karɓar aiki sun cika, to yadda aka bawa wancan haka kai ma za a baka. Inna Allah la yuzlimu mithqala dharra. Allah baya zalunci ko da gwargwadon ƙwayar zarra. An fahimta ko? Wa in taku hasanatan, idan aiki na lada ne mutum ya aikata, aiki mai kyau, aiki na gari, yudha'ifha, Ubangiji zai ninka ta. Yudha'ifha ita ce kira'ar jumhur, kamar yadda yanzu muka karanta a riwayar Hafsu, kira'ar Asim. To amma Ibnu Kathir da kuma wato da Nafi' da kuma wato Abu Ja'far suna karanta wa in taku hasanatan ɗin nan, suna karanta wa in taku hasanatun. Yudha'ifha kuma da Ibnu Kathir da Abu Amir da kuma Abu Ja'far suna karanta wa in taku hasanat, suna karanta yudha'ifha ba yudha'ifha ba, amma duka ma'anar guda ɗaya ce. An gane ko? Wa in taku hasanatan yudha'ifha ko wa in taku hasanatun yudha'ifha, Ubangiji zai ninninka ta. In ka ce wa in taku hasanatan, ya zama hasanatan ɗin, wato ya zama, wato in ka ce hasanatan ya zama khabaru kana kenan, kana kuma ta zama naqisa kenan. Amma in ka ce hasanatun, kana ta zama tamma. An gane? Wa in taku hasanatun sai zama ma'anarsa wa in yujad hasanatun. In ka ce kuma wa in taku hasanatan, bi ma'ana wa in kanat hasanatan kenan. Yudha'ifha da yudha'ifha duka ma'anar guda ɗaya ce. Sai zama shine jawabu in kenan, jawabu shart. Wa in taku hasanatan yudha'ifha, at-tad'if zai ninka, ninka abu kuma shine ziyadatu dha'ifi ala al-mithl. Ga abu nan yana nan sai a kawo irinsa sai a sake ɗorawa, shine ma'anan at-tad'if, shine ninka abu. To in mutum ya aikata abu mai kyau, abin da ake nufi shine ga ladarsa nan da aka keɓe masa, Sai Allah ya sa a sake kawo irin wannan ɗin, sai a sake ajiye masa, sai a maka ƙari. Bi ma'ana Allah yana yin gyara, amma gyarar da Allah yake ba irin gyaran mu ta duniya ba ce. In ka zo awo, sai mutum ya auna maka mudu 3, sai ya ɗan ya fato kaɗan sai ya baka. Shi Allah in ya tashi maka gyara, in ya sa maka mudu 3, sai ya ƙaro ukun sai ya sa a kai. Shine ma'anar yudha'ifa. In an ce yudha'if shi kuma zai yi ta yin hakan ne. In ya ƙara maka, an kawo uku, sai aka ƙaro uku, sai a sake ƙaro uku, sai a yi ta yi, sai a yi ta yi. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah zai yi ta yi ma wanda ya ga dama. An gane wannan ko? Saboda in kace yudha'ifa, kaga sigar mubalaga kenan, za a yi ta yi kenan. Wa yu'ti min ladunhu ajran azima, kuma Allah yana ba da lada mai girma daga gare shi. Bayan an baka hasanatin ɗinka, aka baka ajran azima, shine aljanna kenan. An fahimta ko? To Ubangiji ya ce baya zalunci kwata-kwata. Allah baya zalunci. Allah baya zalunci la a nan duniya, kuma Allah baya zalunci a lahira. Duk abin da kaga Allah ya yi ma wani, ya sanya shi, ya ba shi talauci, ko ya kaddara masa cuta, ko kuma ya kaddara masa rashin kwanciyar hankali, ko ya kaddara masa rashin samun wani abu wanda yake ta buƙata yana so, to Allah bai zalunce shi ba. Kuma da Allah ya hana shi amma ya ba da wani, to ba zalunci ba ne haka. An fahimta? Shine ma cikakken adalci. Saboda yanda kake ji kai bawa ne, shi ma wancan mai ne? Bawa ne. Allah kuma ba zai haɗa dukanku ya baku abu ɗaya irin wanda ake ba da mutum, ya baku dukanku biyu abin da ake ba mutum ɗaya ba. To me yasa ya bashi ya hana ka? Wani abu ne wanda shi ya sani. Abin da ya jawo wancan abun sunansa adalci. Jama'a, an fahimta? Ubangiji baya zalunci. Sannan ko in mutum ya yi laifi, sai Allah ya masa uquba da wata mummunar uquba. To. Na'am, idan wani abu ne kuma mutum yake nema a wurin Ubangiji na samun sauƙi, ana masa uquba akan wani abu, shi ma zaka ji Allah ya ce wa ma zalamahumullah. Allah ya musu uquba, amma Allah bai cuce su ba. Walakin kanu anfusahum yadhlimun, su suka cuci kansu. Duk abin da kaga Allah ya wa mutum na uquba, to Allah ya masa jaza'an ne wifaqan, sakamako ne ko sakayya wadda ta dace da gurgudun abin da mutum ya yi. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk abin da kuka ga ya same ku na wata musiba, abin da ba kwa so kuma ya faru, to ku kuka jawo kanku. Kaga ba zalunci ba ne. An fahimta ko? Haka Ubangiji ta shela a cikin Alkur'ani yana gaya mana cewa Ubangiji baya zalunci. Nan ya ce mana inna Allaha la yazlimu mithqala dharra, ko gurgudun ƙwayar zarra Allah baya zalunci. Allah ya ce mana wala yazlimu rabbuka ahadan, ko mutum ɗaya ba wanda Allah yake zalunta. Allah ya ce mana wa ma kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Duk abubuwan da kaga Allah ya wa mutanen baya, Allah bai zalunce su ba, su suka zalunci kansu. An fahimci wannan ko? Inna Allaha la yazlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yazlimun. Ubangiji baya zaluntar mutane. Wama Allahu yuridu zulman lil alamin wama rabbuka bidhallamin lil abid. Ubangiji baya zalunci. Sannan Ubangiji ya ce inni haramtu zulma ala nafsi, ni na riga na haramta zalunci akan kaina. Allah baya zalunci. Shine ma'anar inna Allaha la yazlimu mithqala dharra. To a nan Ubangiji ya ce mana baya zalunci ko da gwargwadon ƙwayar zarra. Wannan ya nuna cewa zarra ita ce tafi ƙanƙanta. Me ake nufi da zarra? Sannan in akwai abin da ya fi zarra ƙanƙanta kenan za a iya samun mafhuminsa, za a iya samun mafhuminsa ya aiki. Bi ma'ana in ƙasa da zarra ne zai iya yin zalunci kenan, shine ma'anar aya. Abin da ake nufi da zarra a wurin malamai suna fassara ta da ma'anoni da yawa. Waɗansu malamai suna cewa baidatun namla, kiyashi, ƙwan kiyashi shine zarra. Waɗansu kuma suka ce shine ma ya tatayaru min at-turabi inda nafkh. Idan ka hura iska, an gane ko? Idan ka hura iska ko kuma kana kallon taga, wannan ranar iska, wannan hasken, wannan ƙwayoyin da kake gani na ƙura, wannan ƙwayar ƙuran ita ake ce mata zarra.
To wannan abun shine mafi karanta. An fahimta? Wannan zai bada iskali. Iskalin da zai bayar shine Allah ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Duk wanda ya aikata alheri gwargwadon zarra zai gani, wanda ya aikata sharri ma gwargwadon zarra zai gani. To wanda ya aikata alheri gwargwadon abun da bai kai zarra ba fa zai gani? Wanda ya aikata sharrin da bai kai zarra ba shi an yafe ba zai gani ba? Sannan kuma shin mato akwai abun da yake ƙasa da zarra? Idan akwai abun da yake ƙasa da zarra, me yasa Allah ya bada misali sai ya ce zarra, baya faɗan wani abu da yake ƙasa da zarra? To jama'a mu fahimta, idan Ubangiji yana magana da mu, yana magana da mu ne gwargwadon iya sanin mu da abun da kwakwalwar mu za ta iya kaiwa da abun da muka sani da abun da yake muka saba da shi. Sannan ku sani an saukar da Alkur'ani nan ne a daidai lokacin da ake magana da mutane da wanda za su yi amfani da zallan iyaka ƙwaƙwalwa zalla. Kwakwalwarsu ce take ja, ba sa amfani da waɗansu abubuwa na ciko kamar zamanin yanzu da muke amfani da waɗannan na'urorin a sa waye a leƙa a yi haka a duba a yi waye, su da zallan kwakwalwarsu suke aiki. To abin da ɗan adam ya sani a zahiri cikin abin da suke ta'amuli da shi, zarra ita ce abin da suka sani mafi kankanta, don haka da shi za a yi magana da su. Ba za ka yi magana da mutum akan abin da bai sani ba, shi yasa sai a ce musu mithqala zarra. Amma baya nufin cewa zarra ita ce mafi kankantan abin da Allah ya halitta, saboda ko a cikin Alkur'ani Allah ya nuna mana cewa akwai abin da yake ƙasa da zarra. An fahimta? Wa ma takunu fi sha'nin wa ma tatlu minhu min qur'anin wa la ta'maluna min amalin illa kunna alaykum shuhudan idh tufiduna fi wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama' wala asghara min dhalika wala akbara illa fi kitabin mubin. Ubangiji ce ko menene da ka sani, halin da kai kake ciki, ko menene, ko abin da aka aikata, ko wani abin da mutum yake ciki, duk abin da yake faruwa a duniya Allah ya rubuta shi kuma yana nan recorded a wurin Ubangiji. Mithqali dharratin, wannan abun kaman gwargwadon zarra ne wanda kuka sani, wala asgara min zalika, ko ƙasa da haka. Kenan ashe akwai ƙasa da zarra, amma ba ku san shi ba, don haka ba sai an faɗi sunansa ba. Wala akbara, ko abin da yake sama da zarra, illa fi kitabin mubin, yana nan rubuce a wurin Ubangiji a cikin rubutaccen littafi. An fahimta? To binciken malaman kimiyya na zamani yanzu, menene abin da ya fi kankanta ne a duniya? Tunda Ubangiji yana ce mana zarra, in ka zo kana ganin masu fassarar Turanci za ga suna ce atom, haka suke fassara zarra. Atom suka ce da Turanci shine smallest indivisible constituent part or unit of something. Abin da yake mafi ƙarancin abu, mafi kankancin kowane abu, in an ce za a ciro mafi karanci a jikinsa, shine suke nufi da zarra. To shi wannan atom din, tunda sun ce shine smallest indivisible, abinda ba za a iya raba shi biyu ba, shi ƙwaya ɗaya ne kawai, ba wani abu ƙasa da shi, haka suka fassara. To suka ce wannan fassaran ta dace. Ci gaban kimiyya ya nuna cewa atom a da an gane shi ne mafi kankantan abu, amma daga baya bincike ya nuna cewa akwai abin da yake ƙasa da shi. Wani da ake ce Professor Andy Parker, wanda yake professor ne a University of Cambridge, professor of high energy physics ne, da ya yi bincike, wanda wannan abun na samo shi ne a cikin abin nan website ɗin da ake ce lifescience.com. An buga kuma wannan abun ne a 17 ga watan September 2012, don haka wata 10 da suka wuce ne. Shi yake cewa a da binciken da aka yi ya nuna cewa atom iya sanin su shine yafi kankanta, shine zarra. Yace daga baya sai aka gano cewa shi kansa atom shi ma yana iya splitting, yana iya rabuwa, shi ma ya zama akwai abin da yake ƙasa da shi. Sai aka samu cewa a cikin atom akwai abubuwa guda uku: akwai proton, akwai electron, akwai kuma neutron. Sai ce daga baya sai aka ɗauka proton ko electron ko neutron wannan su ne mafi ƙanƙantan abu, saboda su ne smallest indivisible objects a duniya. Ya ce daga baya sai aka zo aka sake ƙara ci gaba, sai aka gano cewa da proton da neutron su ma suna iya rabuwa. Electron shine wanda baya rabuwa, shi iyakansa kenan. Ya ce sai aka gano cewa da proton da Da neutron su ma kuma suna da components, abubuwa guda a cikinsu. Akwai wasu abubuwa guda uku, kowanne daga cikinsa ana kiransa abun nan, kowane ɗaya daga cikin wannan abun ya ce ana kiransa quark. Kowane ɗaya daga ciki guda uku ne kuma a ciki. Yana ya nuna cewa kowane quark ƙwaya ɗaya shine abin da ya fi ƙanƙanta kenan. An fahimta? Ya ce daga baya sai aka sake ci gaba da bincike. Ya ce sai malaman kimiyya daga baya sai suka zo suka gano cewa, ya ce waɗannan quarks ɗin an gano cewa a yanzu dai su ne the smallest indivisible abin da aka sani a duniya. Ya ce amma malaman kimiyya sun tabbatar da cewa ba wannan abun shine smallest object a duniya ba. Ya ce ba su gano menene abin da ya fi komi kankanta a duniya ba. Ana ci gaba saboda nan gaban aka zo za a iya gano cewa wannan quarks ɗin su ma za su iya zama divisible in aka samu wani abun da na na'ura wanda ke leƙe sama da wanda ake da shi yanzu. Saboda haka ba wanda ya san halittar Ubangiji mafi kankanci yanzu haka a duniya sai Allah. Shi yasa Allah kawai sai ya ce zarra, sai a bar kuwa iya wanda ido ke iya gani. Sauran abun da bincike ke iya sawa ya zo, bincike har yanzu bai kare ba a duniya. An fahimci wannan ko? Don haka da Allah ya ce mana min mithqali zarra, mutum ba zai zo ya ce to ai akwai abin da yake kasa da wannan, me yasa Allah bai ba da misali da shi bai ba da wannan? A'a, Allah ya san wannan. Wa yakhluqu ma la ta'lamun, akwai sauran halittun Allah da ba ku sani ba. Jama'a, an fahimci wannan? Saboda haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce mana Allah baya zalunci ko da gwargwadon ƙwayar zarra ne. Idan kuma ta zama mai kyau ne, to Allah zai ta ninninka ta, kuma Ubangiji madaukakin sarki zai ba da lada mai yawa akai. Shine Allah ya ce fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahid. Yaya al'amarin mutane kafirai masu ƙaryata ka kai manzan Allah sallallahu alaihi, ko masu ƙaryata tashin kiyama, ko masu ƙaryata Ubangiji, yaya al'amarinsu zai kasance ne idan aka zo ranar kiyama, ranar da za mu tayar wa kowace al'umma da mai ba da shaida a kanta? Ana nufi annabinta. Kowace al'umma annabinta shi zai ba da shaida a kanta. An fahimta ko? Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai ba da shaida ne akan mutane. Huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan 'alaykum wa takunu shuhada'a 'alan nas. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zama mai shaida ne, mai ba da shaida ne akan mu wannan al'umma. Wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a al-kitabu wa ji'a bin nabiyyina wa shuhada wa qudiya bainahum bil haqq. Sannan Ubangiji madaukin sarki ya ce, Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa yawma nab'athu min kulli ummatin shahidan alaihim min anfusihim wa ji'na bika shahidan ala haula. Za mu zo da kai ka ba da shaida akan waɗannan mutanen, mu al'umman manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan lil muslimin wa bushra lil muslimin. Saboda haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo ya ba da shaida akan mutane. Allah ya ce yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw rasul. A ranar kiyama mutanen da suka kafirta suka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ki su karɓi sakonsa na gaskiya, za su yi fatar law tusawwa bihimul ard, ina ma da za a mai da su ƙasa. Yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu al-kafir ya laitani kuntu turaba. Lokacin da kafiri zai riƙa ce ina ma ni ma in zama ƙasa. Lokacin da zai ga dabbobi an mai da su ƙasa sai ya ce shi ma da a mai da shi ƙasa mana. A lokacin zai gane dabba ta fi shi daraja kenan. Dama a nan duniya Allah ya ce in hum kal an'am bal hum adall, su kamar dabbobi ne, dabbobi ma sun fi su dama dama. To tunda shi zai nemi a ranar kiyama dama ya zama dabba shi da kansa, ya laita ni kuntu turaba, ina zai zama ƙasa, saboda a manta da shi, ba kuwa za a mai da shi ƙasar ba. Wala yaktumuna Allah haditha, kuma ba za su iya ɓoye wa Allah wani abu ba daga cikin labari. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce ba za su iya ɓoye masa ba, saboda ko ka so ka ɓoye ma, al-yawma nakhtimu ala afwahihim, za a toshe bakin su, wa tukallimuna aydihim, hannu ne zai yi bayani, wa arjuluhum bima kanu yaksibun, kafafu su za su yi bayani da hannu da kafa, wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun.
Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Ranar kiyama ce ranar da hannaye da kafafu za su rinka ba da shaida. An gane ko? Akan abin da mutum ya aikata. Hatta idza ma ja'uha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina. Mutum zai zo yana cewa fatar jikinsa, me yasa kake ba da shaida a kaina? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. An fahimta ko? Don haka a ranar kiyama ba za su iya ɓoye wa Allah wani abu, saboda baki shi ke iya yin ƙarya. To za a toshe bakin, sai mutum yana ji yana gani hannunsa yana magana, kafarsa tana magana, da ni aka je wuri kaza, da ni aka yi kaza, da ni aka yi kaza. Jama'a an fahimta? To Allah ya ce wala yaktumuna Allah haditha, ba za su ɓoye wa Allah wani labari ba. To a wani wurin kuma Allah ya nuna mana cewa za su ɓoye wa Allah labari, za su yi wa Allah ƙarya, kuma za su yi magana da bakinsu. Wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil ladina ashraku ayna shurakaukum alladhina kuntum taz'umun thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Allah ce ranar da Allah zai tara su kafiran nan, sai Allah ya ce musu ina abin da kuke shirka da su? Suna buɗe bakin sai su ce wallahi ba mu yi shirka ba. Yanzu kaga katamullaha haditha, sun ɓoye wa Allah labarin gaskiya, kuma gashi sun yi magana kuma sun yi ƙarya. Nan kuma Allah ya ce mana ba za su yi ƙarya ba. An fahimta? Sannan Allah ya ce mana in Allah ya tara su, alladhina tatawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim fa alqaw salama ma kunna na'malu min su bala inna Allah alimun bima kuntum ta'malun. Suna zuwa gaban Allah sai su fara kawo uzuri su ce ma kunna na'malu min su, mu ba mu yi laifi ba fa, mu fa we are innocent, Allah ba mu yi laifi komai ba, ga mu nan mutanen kirki ne. Kuma Allah ce wala yaktumuna Allah haditha. An fahimta? Thumma qila lahum aina ma kuntum tushrikun min dunillah qalu dallu anna bal lam nakun nad'u min qablu shay'a. Allah ya ce kafirai an kawo su sai a ce musu ina ababan shirkan ku, sai su ce dallu anna, sun bata, sun fara faɗan gaskiya, bal sai su ce ai lam nakun nad'u min qablu shay'a, da ai mu ba mushrikai ba ne. Da bayan sun ce abubuwan da suke shirka da su sun bata, sun gudu, sun bar su, sun bar mu a nan, sai su tuna cewa nan fa ranar kiyama ne, in sun faɗa sun kama kansu, sai su ce lam nakun nad'u min qablu shay'a, a'a dama ba mu shirka, mu mutanen kirki ne. Kaga yanzu katamullaha haditha. To ya zaka hada waɗannan ayoyin? Shine ranar kiyama akwai matakai matakai. Matakin farko shine suna zuwa za su fara ƙarya. Suna cikin ƙarya suna ta bayani, suna su ba sa shirka, su mutanen kirki ne, su wallahi an yi musu kaza ne, an yi waye. Ana cikin wannan sai a toshe bakin, sai a ce to ai lokacin da ka aikata kaza da hannunka ka yi, ai kaza da kafarka ka je, don haka bari shi ya ba da bayani, yanzu bakinka yana ta ce kwaikwaiwa, sai a rufe bakin. Wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. An fahimta? Sai kafafunsu da hannayensu sai su fara ba da shaida a madadin bakinsu. To wannan a lokacin shine wala yaktumuna Allah haditha, ba za su iya koyewa Allah labari ba. An fahimci wannan ko? Waɗannan ayoyin da kuka ji zuwa daidai nan ɗin da muka iso, musamman kuma ma fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahid, yaya al'amarin zai kasance idan muka zo wa cikin kowane al'umma mai ba da shaida a kanta? Waji'na bika, muka zo da kai, ala haula'i shahida, zaka ba da shaida akan waɗannan mutane. Waye kai ɗin nan da ake magana a kansa? Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaƙininsa game da wannan abun da tashin kiyama da abun da zai faru da shi, sai fara tarewa kansa tun daga nan duniya ya fara kuka. Wata rana, kamar yadda Bukhari da Muslim suka rawaito, ya je samu Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya kare yarda gare shi, ya ce ya Abdullah, iqra alayya alquran, karanta mun alqur'ani. Abdullahi ya ce aqra'uhu alayka wa alayka unzil, yau ni zan karanta maka qur'ani kuma kai ne mai shi, kai aka saukar ma? Sai ce uridu an asma'ahu min ghairi, ina so in ji wani yana karantawa banda ni kaina. Abdullahi bin Mas'ud wanda ya zama babbar manƙaba ce, babbar daraja ce a wurin shi, manzon Allah shi ya zaba akan ya masa karatu. Ka karanta inda kake so. Yana yin bismillah kawai sai buɗe farkon wannan sura da muke karantawa, suratul Nisa. Yana ta karatu, manzon Allah yana shan kira'a sallallahu alaihi wasallam. Yana shiru ya saurara. Wa idza quri'a alquran Fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Yana ta shan karatu, yana ta shan karatu, kawai sai aka iso nan. Manzon Allah sallallahu alaihi sai ji Allah yana magana da shi kai tsaye, yana ce ka. Yace yaya al'amari zai kasance ne kam idan aka tara al'umman duniya gaba ɗaya, sai aka ce a cikin kowace al'umma a ciro wanda zai ba da shaida a kansu. Wannan al'ummar duk yawanta ga ta ita ce ta ƙarshe, da yawan ƙabilunta, da yawan mutanenta, da aljanunta, da na farkonta da na ƙarshenta, duka wannan al'umman ji ina bika, sai mu kawo ka ala haula in shahida, kai zaka ba da shaida a kansu. Kawai sai manzon Allah sai sama ya fara kuka, yayi kuka, yayi kuka, ya ce wa Abdullahi ibn Mas'ud hasbuk, ya isa, tsaya daga nan. Manzon Allah yayi kuka, wanda suke tare da shi ma suka yi kuka. Wani sako za mu fahimta a nan ɗan uwana, shine ana yi da shi kuma ya tabbatar da shi ake yi, sai ya yi kuka. Shi kuma a wannan ranar kiyama da yake kuka a kanta, gaba ɗaya mutane shine shugaban kowa, kuma kowa zai yi saranda, har annabawa ba wanda zai iya zuwa ya tanka a gaban Allah sai shi, kuma ya fi kowa sanin haka, amma yake kuka saboda ya ji an taɓo shi, yau aya ta taɓo kansa. Don Allah jama'a, mu idan kana jin Alkur'ani ana magana da irinka, da irinki, da irinmu, me muke yi? Mukan samu ji cewa lallai da mu ake yi kuma har mu yi kuka. Jama'a, Alkur'ani yakan ratsa jinin jikinmu, yakan ratsa cikin zukatanmu, har ya zama Alkur'ani yana tasiri a kanmu ta yadda in mun fito daga inda aka karanta za a ga ɗabi'unmu sun canza. Jama'a, duk ƙur'anin da ake yawan karantawa a cikin azumin nan, da fassara shi da ake yi, da yadda ake karanta shi dare da rana, da yadda ake karantawa a cikin tarawihi, da yadda ake ta saukansa, kai ka karanta, wani ya karanta kana ji, a sa a kaset. Don Allah, Alƙur'ani yana tasiri a kanmu har mu ma in mun ji abin da ya shafe mu mu yi kuka. Wannan shine abin da wannan darasi namu a yau yake tsokaci a kai. Jama'a, kuka akan Alƙur'ani ibada ne. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce mutane nagari in sun ji ana karanta Alƙur'ani kuka suke yi. Ba wai kai kuka don daɗin muryar wanda yake karantawa ba, ba wai kai kuka don kana jin haushin ya iya inda baka iya ba. A'a, ka yi kuka saboda ka ji aya ta ratsa ka, saboda ka ji ayoyin Ubangiji sun ratsa jinin jikinka, saboda ka ji ayoyin Alƙur'ani suna fasa zuciyarka, sun sa zuciyarka ta zama tana da taushi. Sannan kuma saboda ka ji abin da ake faɗa a cikin Alƙur'ani da kai ake yi, ba ana yi da wasu ba ne. Ballantana kai ka yi sharholiyarka ka hole, amma waɗansu kuma su sai su yi kuka. In har manzon Allah sallama zai yi kuka, jama'a, don Allah mu me yasa ba za mu yi kuka ba? Afa bi hadha alhadithi ta'jabun, da wannan alqur'anin kuke jin mamaki, wa tadhakun, har kuna dariya, wala tabkun, ba kwa kuka. Jama'a, sau nawa mu muke kuka akan Alqur'ani? Ubangiji madaukakin sarki ya ce fa innal ladina utul ilma min qablihi idha yutla alaihim yakhruna lil adqani sujada wa yakhruna lil adqani yabkun wa yaziduhum khushu'a. Suna faɗuwa ga Allah, suna sujada kuma suna kuka. Ubangiji ya ce siffofin mutanen kirki kenan. Wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam mimma arafu min al-haqq. In suka ji abin da aka saukar wa manzon Allah sallama sai ga idonsu yana zubar da hawaye saboda sun ji ana karanta gaskiya ne. Jama'a, an fahimta? Ka rinka yin kuka duk lokacin da ka koya wa kanka, wannan shine riqqatul qalb. Don Allah jama'a, mu koya wa kanmu zuciyarmu ta zama tana da taushi. In ana magana akan abun da ya kamata a yi kuka, ka koya wa kanka yadda zaka iya kuka. In ba za ka iya ba, don Allah ka yi wa kanka training a kai. Koyan kuka ibada ne, in dai za ka yi kukan don ibada. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙirga mutane bakwai waɗanda za su samu inuwar al'arshin Allah a ranar kiyama, ranar da babu wata inuwa sai ita. Ya ce daga cikinsu akwai rajulun zakara Allah khaliyan fafadat aina, mutumin da ya tuna Allah a ɓoye shi da kansa har ya yi kuka da hawayensa. Ɗazu kafin mu fara karatu muke magana kan addu'a. Mutane za ka ji suna da bukatu, suna da damuwa, suna da me yasa ba za ka zauna kai ɗayanka a cikin dare, idh nada rabbahu nida'an khafiya, ka kira Ubangijinka a ɓoye ka yi kuka, Ubangiji ya gane da gaske kake yi, baka gani za a amsa ko ba za a amsa ba. Ka kwana kana bacci, Ƙarshen dare na uku Ubangiji yakan sauko saman duniya ya ce ina mai buƙata in bashi, ina mai roƙo in amsa, ina mai tambaya in amsa, ina mai buƙata a bashi. Kai kana tabbaci kuma ka rubuta tambaya wani ya maka addu'a. Kana da gaskiya a nan? Baka nuna kai ka damu ba kuma Allah ya damu. Shi yasa za mu yi ta rubutuwa kuma mu yi ta yi, amma Allah bai damu ba. Ibnul Qayyim, Allah ya masa rahama, ya ce kuka kala 10 ne. An fahimta? Kuka da mutane za su iya yi, ya ce kuka na farko shine kukan tausayi da riƙa. Mutum yana da tausayi, ya ga wani abin tausayi sai ya kuka. Kuka na biyu shine kukan tsoro, irin na fargaban mai zai faru a nan gaba da kai, shine du'a, shine buka'ul khawfi wal khashiya. Kuka na uku shine kukan soyayya, saboda tsananin son wani ya sa kai kuka. Kuka na huɗu ya ce shine buka'ul farah was surur, kukan farin ciki, wani abun alfahari, wani abun farin ciki ya same ka sai kai kuka. Kuka na biyar shine kukan bakin ciki, wani abun damuwa ya dame ka kai kuka. Kuka na shida shine kukan tsananin zafi, wani abu a jikinka yana maka zafi, kana jin ciwo na raɗaɗi, ka yi kuka. Kuka na bakwai ya ce shine kukan da mutum zai yi sakamakon wato sakamakon tsoro da rauni, wani abun tsoro ya same shi ya razana. An gane? Ya razana akan abun da zai same shi don rauninsa sai ya fashe da kuka. Kuka na takwas shine kukan munafunci, wanda mutum zai yi ne don ya nuna wa mutane cewa yana jin tsoron Allah. Allah ya raba mu da wannan. Kuka na tara shine kukan kaga wasu suna yi kai ma ka taya su, kai baka yi niyan kuka ba amma tun da kago suna kai ma ya ji ka fashe da kuka. Kuka na 10 shine kukan wanda aka ɗauki hayansa a biya shi kuɗi don ya yi kuka saboda a cimma wata manufa, sai a bashi haya, kamar yadda da 'yan jahiliya suke yi, a ɗauki hayan mata su yi kuka in wane ya mutu. Wannan shine kuka kala 10. Wani iri ne ka iya cikin waɗannan? Sai ka binciki kanka. A cikin wanda ya faɗan nan, kuka na biyu shine na jin tsoron Ubangiji da kuma tsoron me zai faru da kai akan abin da aka faɗa ya sa kukan, kada kai ma ya faɗa da kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yawan kuka ne. In yana karatun Alkur'ani yana kuka sai ka ji kamar abun nan, kamar sautin tafasa na tukunya, haka zaka ji a cikin kirjinsa wallahi in yana sallah. Haka kuma sahabbansa suke. Abubakar saboda yawan kuka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cewa Abubakar ya je ya ja sallah, Aisha ta ce yana da yawan kuka ba zai iya sallah ba. Haka Umar yake, duk da tsananin zafin da Umar yake da shi ɗin nan, amma kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda training ɗinsa ne Umar, sai zama yawan kuka, yawan kuka, yawan kuka. Wata rana yayi sallah yana karanta ayar wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, ku raba kanku, ku koma gefe ku masu laifi. Kawai sai rinka kuka har garin Allah ya waye, yana kuka yana sallan dare, gemun sai ya gama jikewa. Yana cewa yana tuna kada fa ranar kiyama da za a ce ku ware ya zama har da shi za a ware. Kai yanzu duk in ana maganar laifi sai ka ji ba da kai ake yi ba. Yau ga Umar wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine na biyu da ya ce mutanen aljanna a cikin al'ummarsa, amma yana kuka. Da gaske ne nake ga muku. Kuma salaf suka ce abin nan, in kun ji abun kuka fabku, ku yi kuka, fa in lam tabku fatabaku, in ba za ku iya ba ku yi kaman kuna kuka, ka yi kaman me yi, sai ka riƙa dan kirkirowa kai ma dai ka koya. Da haka da haka har za ka iya gafarta malam. Kuma ka fi koyon yadda za ka yi shi a ɓoye ba a cikin mutane ba, sai dai in ya zo maka ne ya fi ƙarfinka, ka daure kar ka yi a cikin mutane. Amma kana ɓoye ba kowa, ka yi kayanka, ka yi iya kukanka, ka yi sallah da daddare, ka ɗauki Alƙur'ani ka karanta, ka yi addu'a, kana roƙon Allah, kana tuna laifuffukanka, sai ka yi kuka. Allah ya gane da gaske kake yi. Jama'a an fahimci wannan? Wannan alamomi ne na cikan imani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce suratu Hud da ƴan uwanta su suka sa gaba ɗaya ma hannai furfura, shayyabatni Hud wa akhawatuha. Suratu Hud da ƴan uwanta suka sa na yi furfura saboda yawan kuka in yana karanta waɗannan surorin, har suka sa yayi furfura. Allah ka ba mu imani. Allah Ubangiji ka sa Alqur'ani ya mana amfani duniya da lahira. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.